Alaikum jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni Yasmin Harka a cikin darasi na na koda yaushe. Yau darasin nawa ya fi na kullun zafi, saboda yau zan kawo salon kwanciya ne, wato salon cin gindi. Yanda za ka ci mace ta samu gamsuwa, ta samu natsuwa, ta yaba maka in ka fita aiki a rana ta ma text sau 10, saboda ta san ka iya cin gindi. Mafi yawan matanmu na wannan zamani cin gindi kala ɗaya kawai suka sani, yanda za ki kwanta ki buɗe ki wargaje ƙafafuwa, namiji yana cin ki kina kallon silin. To mafi yawan matanmu na Hausawa shi kaɗai suka fi iyawa kuma shi kaɗai suka fi riƙewa. To yanzu zamani ya canza, duniya ta canza, kullum zuwa ake da sababbin abubuwa iri-iri. Kin ga akwai salon kwanciya aƙalla ya fi kala miliyan 2. Saboda ko da yaushe za mu dinga ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya ne muna lissafawa. Yanzu zan yi bayani ne akan guda biyar daga cikin kwanciyar da suka fi kowanne daɗi, suka fi kuma kowanne saurin sa gamsuwa ga mace. Misali, idan mijinki ya zo, kuka gama wasanni, kuka gama samun gamsuwa, za ki buga mai goho. Ba wai kawai ki goho ki ɗaga ɗuwawu sama ba, a'a. Za ki goho cikin kisisina da rangwaɗa da shagwaɓa, shi kuma sai ya zo ta bayan ki, ya zura gindin shi cikin gindin ki ya fara gwatso a hankali a hankali. To wannan ma yana da daɗi. Sannan salo na biyu, za ki kwanta rubda ciki, ki kifa cikin ki ma'ana a kan gado, shi kuma sai ya zo ya hau saman bayan ki. Sannan sai ki buɗe ƙafafuwanki, sai ya sa gindin shi ta ƙasa. Wannan kwanciyar ma yana da daɗi matuƙa. Salo na uku wanda ya fi kowanne daɗi, za ki kwanta ki kifa kanki, kifa ta hannunki na dama, ki kwanta haka kamar kin irin karkata ɗin nan, shi kuma sai ya zo ta bayan ki, sai ya ɗaga ƙafarki ta dama sai ya ɗora a kan cinyar shi, sai ya samu ya bi ta ƙasan ki ya zura miki gindin shi a cikin gindin ki. Wannan kina yi kina yi yana yi kina ƙara turo mai ɗuwawu, wannan ma yana da matuƙar daɗi wannan kwanciyar. Sai kuma salo na huɗu wanda shi akan doguwar kujera ake yin shi. Uwar gida za ki je ne, kin san kujera two seater, za ki kwanta ne ki barbaje ki bubbuɗe ko da ina da ina, ki ɗaga ƙafar ki ɗaya sai ki ɗora ta saman kujera. Ki ɗaga ya kin tabbata kin buɗe sosai, shi kuma sai ya zo ya kifa ta kan cikin ki. Sannan ya fara buga miki gwatso. Wannan kwanciyar ma tana da matuƙar daɗi kuma tana da saurin gamsarwa. Sai na biyar shine wanda za ki yi goho ki tsugunna haka kamar kin daddafa, shi kuma sai ya zo ya kwanta shi ma ya irin gohon nan ya kifa sosai akan bayan ki, ya rufe bayan ki ruf, amma ya zamana gindin shi ya zura a cikin gindin ki. Wannan ya fi kowanne daɗi kuma ya fi saurin gamsarwa. Amma matan mu na yanzu sai ka ji suna kunya. Amma idan kika zo kwanciya na goho za ki ji ana zafi da zafi. Ko mun zafin shi ba sai ki daure ba, saboda kin san kina yi ne domin mijinki ya samu gamsuwa kuma ya ji daɗin harka da ke. Ko mun zafin shi, don Allah ƴar uwa ki daure, ki tabbata ke dai kin ba mijinki gamsuwa. Saboda wannan cin gindin fa shine babban jigo a aure. Idan baki iya ba kin tashi aiki. Shi kanshi mijin ma bai ma idan zai ma sadu da ke bai ma cikin wani annashuwa, baya wani karsashi, saboda ya san kullum idan ya zo kwanciya kike yi sharaf, shi zai ta abubuwan shi, kuma kwanciyar nan guda ɗaya kika iya shine ki kwanta ki ɗaga kai ki ta kallon silin, shi kuma ya ta buga miki gwatso. To wannan tun kafin a haife mu ake yi. Wannan ya ma riga ya tsufa, ya kamata a rufe shi a buɗe sababbi. Sababbin nan na yanzu sun fi saurin gamsar da mai gida. Saboda matanmu na yanzu za ka ga kullum kwanciya ɗaya, kullum kwanciya ɗaya. Amma idan ya zamana yau za ki zo ma da mai gida kwanciyar 'yan China, 'yan Ingila, 'yan kullum ki zo mai da kalan kwanciya yanda za ki ki gamsar da shi. Wallahi in dare yayi mai gida har ruɗewa yake. Allah Allah yake zo ya sadu da ke, saboda ya san zai samu gamsuwa mai tarin yawa a tare da ke. Ba zai zo kawai ki kifa ki ta mai abu ɗaya ba. Ki ta mai abu ɗaya, ki ta mai abu ɗaya. A'a, don Allah mata ku gyara, ku ƙware sosai. Idan kuna bi na a wannan shafin nawa, zan kawo muku kalolin kwanciya na gamsar da miji masu tarin yawa. Saboda ni na riga na san su kuma ina ma mijina. Ina ganin yadda yake nan nan da ni, yake faran-faran da ni. Kullum mijina ƙirs yake jira in yi complain, za ki ga ya biya min buƙatata. Saboda ya san idan ya zo cin gindina ina bashi yanda ya kamata, kuma yana samun gamsuwa matuƙa.